Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine shi ma ya ziyarci ƙasar China kamar yadda sauran 'yan uwansa suka ziyarta ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda shugaban ƙasar Nijar ɗin bai samu damar halarta ba, ya tura wakilinsa, wato dai Firaministan ƙasar Nijar ɗin Ali Lamine Zeine. To kafin ne mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe sade da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine shi ma ya ziyarci wannan waje, ma'ana dai wannan ƙasa ta China, kamar yadda shugaban ƙasar China ya turo musu da saƙon goron gayyata, wanda ya gayyaci shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da kuma shugaban ƙasar Mali Assimi Goita. Lalle wannan gayyata da ya yi ta yi matuƙar bada mamaki, yayin da ya haɗa da haɗa General Abdulrahman Tchiani, sabon shugaban ƙasar Nijar, wanda dai ya kabar da gwamnatin farar hula ta ƙasar Nijar ɗin. Ya karɓi mulkin ta ƙarfin tuwo, ya zama shine soja, shi kuma shine nan shugaban ƙasa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya nemi dukansu a matsayinsu na sojawa waɗanda suke mulkar ƙasashen guda uku, kuma suka haɗe kansu a matsayin ƙungiya ta AES, suka fita daga ƙungiyar shugaban ƙasar Najeriya wato ECOWAS, suka haɗa sabuwar ƙungiya ta ƙasashensu guda uku, suka fita daga sauran babban ƙungiyar ta wacce take wakiltar ƙasashen Siriya, wato dai ƙasashe kamar guda 12, suka fita suka farrake, suka ce su ba za su yi mubaya'a da wannan ƙungiya ta ECOWAS ba. Yanzu yadda suka nuna cewa sun koma wannan ƙungiya ta AES shine abin da ya tashi hankalin duniya, ma'ana dai idan duniya ya dawo kan waɗannan ƙasashe guda uku wanda suka haɗe kansu, har ta kai ta kawo maga yanzu ake tunanin cewa babban abin da ya sa shugaban ƙasar China ya nemi ganin su, ya nemi ganin su ne a matsayin waɗanda suka haɗe kansu a matsayin ƙungiyar ta AES, wanda ake ganin cewa yana ƙoƙarin ya canja masu ra'ayi su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS, ma'ana dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta mai girma Bola Ahmed Tinubu, wacce take ta Afirka, wacce take ta Siriyawo. Lalle babu shakka ana tunanin hakan, sai dai kuma babu tabbaci akan hakan. Wataƙila akwai muhimmin abin da yake so ya tattauna da su. Hakika dai ƙasashen yanzu a Afirka su ne nan waɗanda aka fi kallo a yanzu, duba da irin abin da suka zo da shi, sabon sauyi na nuna su babu wanda zai juya su in dai har ba zai taimake su ba. Akan haka suke tafiya, kuma akan haka suka ginu, kuma akan haka suka kafu a yanzu. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai.